Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. A guje Hajiya Manga take bin bayan likitan da ya tarbe su a reception. Yana ganin ta ya gane ta, bayani yake mata da sauri yana jagorantar su zuwa hanyar ɗakin tiyata da aka shiga da Baffa. A waje ya ce su tsaya yana zuwa. Hana kanta kuka ta ita kaɗai take faɗa wa kanta cewa da ƙafafuwansa zai fito. Baffanta jarumi ne a cikin maza, faɗowa daga bene ba zai masa komai ba. A ɗakin sa Tauhida kuma ruwa ta nema, Fafa ya duba na firij ɗin duka sun yi sanyi sosai. Sai kowa ya ƙasa zai siyo a waje ya ga asibitin ya hargitse sai kai kawo jama'a suke yi. Daga kai yayi sama ya hango Mamalo yana buɗe kofofin ɗakuna. Neman su yake yi, dama ya sanar da su me yake faruwa. Daga murya ya kwala masa kira, "Yauwa Fafa, kai nake nema. Sajiya suna can an kwantar da Baffa." Zancen sai ya saukar masa bambaran kwai. Ya nufi hanyar da sauri, shi kuma Mamalo zai sauko kamar an ce ya kalli ɓangaren ban ɗakin. Sai hango fuskar direban nan ta madubin da ke cikin ban ɗakin. Abin ya ɗaure masa kai, sai dai muryar Tauhidar da ya ji daga bayansa ta ɗauke masa hankali. Jiri ke ɗibanta, tana dafa bango a sanye ta ce, "Yauwa, ni fa in ce kamar muryarka nake ji. Sauko mu je, Baffa ne ya haɗo daga wannan hawan. Biyo na a sannu, ke ma kada ki zame." Jiki a sanye ta isa gefen Hajiya Manga wadda hankalinta ya kai kololuwar tashi. Tsayuwa ce da babu mai ƙaunar yin irinta saboda tsananin fargaba da tararrabi. Suna wurin Alhaji Audi da ɗan kanzanginsa suka iso. Ya yi mamaki ƙwarai da ya ji abin da yake faruwa daga bakin ma'aikatan da suka yinyame shi kamar ƙudaje. Likitan da Hajiya Manga ta fara gani ne ya fito yana saɓula safar hannunsa da ta ɓaci da jini. Ganin mutane da yawa ya saka shi jin nauyin maganar da dole sai ta fita. Kallon da take masa kaɗai ya ishe shi sanin sanarwar ba za ta zo da sauƙi ba, amma ya iya. Alhaji Audi ya nufa ganin shi namiji ne. "Alhaji, ya kuke da mutumin da?" A ƙagauci Hajiya Manga ta ce, "Babana ne, ni za ka yi wa bayani." Iska ya furzar daga bakinsa sannan ya ce, "Sai dai ku yi haƙuri amma dakata," ta ce da sauri bakinta yana rawa, gabanta na matsananciyar bugawa. "Kada ma ka ƙarasa. Da na babban likita ne, bari na kira shi. Sai ka yi masa bayani, idan aikin ya fi ƙarfin ku shi ba zai gagare shi ba." A to kakansa ne, dole ya yi duk yadda zai yi ya tayar man da uba. Wayar ta ɗauko, kowa na wurin jikinsa ya yi sanyi, ciki kuwa har da Alhaji Audi, Tauhidar da Jamal. Kuka suke yi, sun riga sun san me mutumin zai ce daga yanayin fuskarsa. Arkam na tuƙi wayarsa ta sanar masa nan tana kiran shi. Bluetooth ɗin shi ya danna tare da ajiyar zuciya. "Nanna ne, me yake faruwa? Na kasa samun kutun jiya." "Muna asibiti da Baffa, ga likitan zai maka bayani, sai ka faɗa masa abin da ya kamata su yi." Yana ji tana dakawa likitan tsawa saboda ya ƙi karɓar wayar. "Idan ba za ka karɓa ba to ku fito min da shi mu tafi, kuma a bani nasu mai kula da shi kafin mu isa, zan biya komai." Tausayi ta bashi sosai, hawaye take yi ya jika gaban lafayar ta ba tare da sanin ta ba. Gyaran murya yayi, an yi charko charko ana kallon sa. Patient ɗin ya faɗo daga bene ne, ya samu TBI, traumatic brain injury. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. How severe is it? Arkam ya ce a lokacin da ya yi wani parking ɗin gaggawa a gefen titi. Bruised and bleeding. Ya ji rauni kuma yana zubar da jini a ƙwaƙwalwa. Ina fata ka fahimce ni, ya ce a sanyaye. Sannan ya mika mata wayar. Hajiya mun gana karɓa ta ce, "Yauwa, ka dai gane bayanin nasa ko? Ka yi mana booking ɗin komai a asibitin ku, idan babu jirgi yau gobe za mu taho." Runtse idanu yayi, wasu hawaye masu ɗumi suka wanke masa fuska. "Ki yi haƙuri kin ji nan na Baffa is no more, Baffa babu, ya rasu." Sakin wayar ta yi ta nufi ɗakin gadan-gadan, sai da Jamal ya riko ta da sauri tana ƙoƙarin fisgewa, cikin kuka take cewa, "Kana jin yayanka ko? Baffan nawa ne zai tafi ya bar ni, to waye kuma ya rage min? Ban san zafin maraici ba Jamal, sai yanzu da girma na. Idan ya tafi waye gata na?" Kankame ta yi ya toshe mata baki da hannunsa. "Kada ki yi sabo nan na. Ki yi shiru, halawa ka fahimce ni ba. Baffa na, Baffa na babu." Hafsatu ta rasa bangon jingina. Kuka wurin har da Fafa a biyo mi Tauhida jikin bango ta samu ta durƙushe tana nata. An rasa mai rarrashin wani. Ya daure ya ce, "Haƙurinki na yanzu shine ladanki." Wani irin kallo ta yi masa na tsana da kyama. A dalilin sa da yarsa baffanta ya taho Abuja sannan zuwa wurin sa yayi ajalinsa.
Ita kuwa me za ta sake yi wa waɗannan mutane? Alhaji Audi da bata san ma yana wurin ba ya katsa mata tunani da cewa ta zo a kai ta gida, gobe sai a ɗauki gawar zuwa Maiduguri. Idanun nata kamar gauta, ta ce, yanzu nake son tafiya da shi. A nema min jirgi don ba zai kwana a garin nan ba. Kwantar da murya yayi saboda ganin idanuwan jama'a, ya kalli agogonsa. Kin ga 9 ta kusa, dare ya riga yayi. Wata irin tsawa ta daka masa wadda ta tsorata duk waɗanda suke wurin. Kuɗin na ubanka ne da ba za ka fitar ka yi min shatar jirgi ba? Dukiya dai ta uban ƴaƴana ce, to na ce a ɗauki ko nawa ne a nemi jirgin da zai kai ni garinmu a yau ɗin nan. Kallon kallo aka yi a wurin, an kasa fahimtar inda maganar ta dosa. Shi ko Alhaji Audi zawo mai suna zawo ne ya tsirga a cikinsa, sai da yi ta maza iya damƙe shi a mazaunansa, bai bari ya feso ba. Idan ba dai mungun mafarki yake yi ba, da sai ya ce da kunnuwan sai ji tana zancen kuɗinsa nasu ne. Me yake shirin faruwa? Babu hannunsa a mutuwar Baffa, to me zai sa asirinsa ya tashi tonuwa? Ko binne gawar ba a yi ba. Gumi na karyo masa, ya ce, bari na fita na yi waya, za a samu yanzu kuwa. Ina fita Fafa a Biyomi da Tauhida suka kalli juna, dukkan su tunaninsu ɗaya, wato sirrin ɓoye zai fito fili. Hannunta Hajiya Munga ta kama har ta soma jin sanyi a ranta, sai gani ta yi ta kai ta gaban mahaifinta. Fuskar nan babu salama ta ce, idan mu kaɗai muka rage a doron ƙasa, Abiyomi, ka sani ba zan sake koda kallon yarka bare na yi mata magana. Akan kuyo na rasa babana saboda ya daidaita tsakanin mu ya zo asibitin nan. Ashe na turo shi ga ajalinsa ne. Ku zauna a ƙarƙashin inuwar wanda ya fi ni arziki har ranar sakayya ta gifta tsakaninmu. Nan na Tauhida ta ce wani irin kunci mara misaltuwa na ratsa zuciya da duka sassan jikinta. Bata tanka mata ba, suka fice ita da Jamal da kowaginta bai sake yi ba. A wurin suka sake fashewa da kuka daga ita har mahaifinta, ba don rasuwar Baffa ba kaɗai, har da leƙowa da komawar farin cikinsu na ganin nan na taso matuna me yake faruwa. Mamalo yana nasa kukan ya hango direban da ya kawo Baffa asibitin a mota, inda ya hango shi ɗazu ne ya faɗo masa, ya tafi da niyyar tambayarsa laɓan me yake a banɗaki, sai ya ji muryar Alhaji Audi yana magana ƙasa-ƙasa. Burki ya taka wa kafarsa saboda maganar ta yi girma sosai. Na yi maka rantsuwa babu hannuna a mutuwar mutumin nan, me kuma nake so kake so na ce? Daga ɗayan ɓangaren oga ya murmushin da ya tsaya iya fuska banda murya ya ce, to dai gashi da bakinka ka faɗa min abin da ta ce a bainar jama'a. Yau sai na kwana aiki don shafa tasirin zancen daga kwakwalwarsu. Tsawa yi masa, ita kuma ya zan yi da ita? Dukiyar nan ko zan mutu ba zan ba da ba. Ka san yadda za ka yi da ni. Tsawar ce ta ƙara ɓata masa rai. Daga cikin abubuwan da yake yi masa ya ce, ina tsammanin ka manta waye a saman wani tsakanin ni da kai ko Audi? Idan ka tuna sai ka neme ni mu yi shawarar yadda za mu bullo musu tsinannun mutane. Idan zan yi tsafi da ƙasusuwan iyayena da ke rami zan yi inga har abada babu wanda ya sake tunawa da cewa dukiyar magada ce nake kai. Ya furta a zafafe, yawo mai masifar ɗaci Mammalo ya hiɗiye da san ɗaya lallaɓa ya yi baya, zuciyarsa na lugudin a ƙirjinsa. Daga cikin banɗakin karɓar bakinsa, muryar Alhaji Audi ke fitowa. Ina jin ka, me kake cewa a waya? Dan garaso daga bakin ƙofar nan, labarin da Alhaji Ari ya kawo ba ƙaramin daɗi ya ji ba wurin samo shi. Tun a wurin da aka yi masa bayani ya kira Alhaji Audi ya faɗa masa, shi kuma sai ya buƙaci ya zo gida ya same shi saboda ya soke komai yana hutawa sai an gama biki nan da kwana 16. Tashi ya kuwa yana sauri kamar wani zai riga shi zuwa kai labarin. Kofar a ɗan sakaye take, baya iya hango cikin sosai, sai da ya matso kusa da ya ɗan tura bakinsa saitin ƙofar da kyau. Ban sani ba ko ka tuna ranar da ka faɗa wa Shamsu ka aura masa Tauhida a Maiduguri da furucin da ya yi? Zuciyar Alhaji Audi ta farfasa take bayan ya gama cika bahon da ruwa ɗaure, ya ce, wani furuci ya yi? Kana cewa ka aura masa ita, ya ce ya sake ta. A wannan kada ka damu, ba matsala bace, akwai sauran igiyoyi biyu. Haɗa hannu Alhaji Ari ya shirya sakin gurnetin tarwatsa Alhaji Audi shiri. A'a fa Alhaji, saurara ka da tun ranar maganar ta dame ni shine na yi tattaki zuwa wurin wani malami da na san baya kauce hanya. Ina daga bakin ƙofa ta ciki ya ce sai ya ce me? Babu sauran aure tsakaninsu kamar yadda kake zato, tunda bata tare ba saki da kalma ɗaya daidai yake da datsa duk wata igiyar aure a tsakaninsu. A yadda ya ce kuma na gamsu shine mace ba a mayar da ita sai tana cikin idda, ita kuma kaga babu iddarsa a kanta ko? Alhaji Audi buɗe ƙofar yayi suna fuskantar juna, idanuwansa sun kankance sosai saboda masifar da ke cinsa. Ya fitso shi ciki da ƙarfi, bai tsaya ko ina ba sai jikin bahon nan da ya cika da ruwa danna Alhaji Ari har zuwa rabin kirjinsa. Kokar ƙwacewa soma azabar rashin numfashi da ruwan da ya fara sha don dole ya addabe shi.
Gwiwa Alhaji Audi ya sa ya danna bayan shi. Sannan ya haɗa hannuwansa biyu yana tura masa kai. Idan ya ga ya so magalabaita sai ya ɗago shi. Bayan sakanni kaɗan ya kuma mayar da shi. Alhaji Ari ya ga iza ya ganin ido. Dan sai da ƙarfin ƙwatar kai ya gagare shi. Sun yi haka sau shida sannan Alhaji Audi ya yasar da shi a ƙasan banɗakin da yatsa ya nuna shi. Cikin fuskarsa kamar bai taɓa sanin me ake nufi da murmushi ba. Wato Ari, iya zamana da kai ban taɓa nuna maka Audi karan maguzawa ba ne ko? Shiru ba amsa sai tarin da yake yana fitar da ruwa ta baki da hanci. Tsorata ƙarshe dai yayi idan bai taɓa sanin zai masa haka ba. Gefen bahon Alhaji Audi ya samu ya zauna yana matsa hannun rigarsa da ya cike. Magana ya ci gaba tamkar komai lafiya ba wani abu da ya faru. Na kula ka saka wa jama'ar gidan nan ido fiye da ni mai gidan. A abin da na kula, ko tusa aka yi a cikin gidan nan kana sanin waye yayi, da ƙarfe nawa yayi, da kuma tsayin lokacin da sautin ta ya ɗauka yana fita. A wahala idanu a waje sun yi jajir Alhaji Ari ya ce, "Me nayi?" Da farko Hajiya Manga ce madubinka, duk motsin ta ka sani, kana bibiya kamar kai ka aura min ita. Yanzu kuma abin ya koma kan furuci na ko na tilan ɗana. Kada ka yaudari kanka, waɗannan yaran na fanna ba ni da tabbacin nawa ne. Duk da yanzu ta daina yawo, na dai riƙe ne kawai don na kyautata maka. Idan na ce Shamsu mijin Tauhida ne, to magana ta zauna a haka. Da sauri Alhaji Ari ya dinga yaɗa kai yana cewa, "To Alhaji, Shamsu ba wani ilimin addini gare shi ba, saboda haka ba zai taɓa sani ba. Kai dai ka kama bakinka, kuma daga yau babu kai babu mutan gidana." Da taimakonsa Alhaji Ari ya tashi a tsorace suka koma falo. Tafiya ma ya so yi saboda fargaba, amma don rainin wayo sai Alhaji Audi ya ce wai ya zo na su yi shawarar yadda za su bullo wa lamarin auren. "Alhaji, ni mai zance?" cewar Alhaji Ari baki na rawa. "Kuma faɗa gaskiyar ka, ko ni aka yi wa wanka irin wannan zan kama bakina. Abin da za a yi shine zan sanar da shi cewa kada ya kuskura ko ya tsanta ya taba. Malamin ya ce idan ya bari wani abu ya haɗa su, to har abada ba zai warke ba, kuma jama'ar gari za su san larurarsa. Hakan ma yayi. Kaga idan an yi haka zaka tsare zuri'arka daga samuwar 'ya'yan zina." Murmushi yayi, "Ashe har kayi wannan tunanin." Matsawa ba yi ba shiri kada a sake damƙo shi. Manufa ta dama, kada ka damu, na gane abin da ya faru alheri ne a gare ni. Yarinyar dama ba son ta nake ba, musamman da za ta iya kawo min matsala a gaba. Gara ta zauna a haka ƙarƙashin mu tana tunanin da aure. Alhaji Ari dai beben dole ya koma a wurin. Bayan Alhaji Audi ya gama yanke shawarar abin da zai faɗa wa Shamsu, ya kira Fanna ta ɗauko wa mahaifinta kaya a cikin nasa. Wai zamewa ya abin ɗaki ya faɗa bahu. Abin haushi da takaici a wurin su shine dawowarta daga gidan mai bindi babu yar tsaraba. Sanan nan abu ne duk wanda ya je gidan boka yakan dawo da ɗan ƙullin magani ko garu ko layu. To ita haka ta je siƙau ta dawo bai bata ba kuma bai karɓa ba. Maganganun da ya faɗa mata a matsayin matakan karkato da hankalin Shamsu cikin ƙanƙanin lokaci ta raina su. Idan ma bata raina ba, tabbas ba ta musu kallon hanya mai bullewa. Kwafa ta yi cike da ɓacin rai, wato mutumin nan so yayi ina zuwa a kama ni ko a harbe, ta ce a zuci. Haƙuri ta ɗauko ta ɗora wa zuciyarta inda ta yi niyyar rungumar ƙaddararta da auren Walid ta huta. Cikin su lefanta aka fara kawowa wanda ya ɗan sanyaya mata zuciya. Akwatuna biyar da kit shakare da kaya na gani na faɗa har da ɗan setin gwal. Kuma abin burgewa, Walid ya canza mota ya sayi tif. Kanta ya gingirin ya ƙara girma, ta shiga hura masa hanci. Da kanta ta farfaɗo da zumuncin nasu da ya soma tunda ta samu abin da take so. Sai dai kuma kamar haɗin baki, cikin sati guda nankin Dr. Faruk da Abdulaziz mai auren Minasco suka aika nasu. Duka akwatuna saiti biyu ne guda takwas. Kayan ciki suka janyo mata raina nata. Aisha an ce a sababbin gidajen kwatas ɗin malaman makarantarsu za ta zauna, ita kuma Minasco gidajen ma'aikatan CBN na Abuja. Walid ma ya samu nasa gidan mai hawa biyu, har dangin su sun je sun gani, ana ta zuzuta kyawunsa. Tsautsayi da ba a saka masa rana, ana saura sati 2 bikin nasa aka sace masa mota har da kuɗaɗensa da suka hada da cikin kuɗin hayar da ya karɓo a banki zai bayar. Wannan mummunar kaddara ta taɓa tattalin arzikinsa ba kaɗan ba. Ya nemi da a soke dinner ɗin da ya shirya zai ɗauki nauyi, sannan ya canza masa gida da ƙarami. Sai da ya gama komai ya faɗa mata, "Kafin Allah ya sa komai ya daidaita sai mu fara zama a waɗanda na kama yanzu, ki sanar a gida sai a kai su su gani." Tunda ya soma magana yatsun hannunta kawai take kallo, ta ki ɗago kai. "Suwaida, baki ce komai ba, ki kwantar da hankalinki. Komai zai daidaita insha Allah." Ba ƙaramin taimako na Abdulaziz ya ba wurin samun gidan nan. Kai ta ɗago da sauri, "Wani Abdulaziz din?" "Na Minasco ɗinki mana, gidansa ne inda ya zauna da ya gyara da nufin idan sun zo gari su dinga sauka. Ko kwandala bai karɓa ba, ya ce mu zauna kafin A Susu ta kwala ihu iyakar karfanta. Walid ya tashi da sauri yana dudduba ko wani abu ne ya same ta a wurin. Mama da Iyalla da yayunta biyu a guje suka fito suna tura juna. Menene, wani abu ya cije ki ne? Walid take tambayar ta a lokacin da suka fito hankalinsa a tashi. Kuka kamar ana yankar naman jikinta ta fashe da shi. Bata san yadda za ta kwatanta bacin rai da bakin cikin da take ciki ba. Kwalar Walid ta riko da ƙarfi tana masifa saboda kukan ya ci karfinta, da ƙyar take iya haɗa kalmomi tana magana. Ni za ka wulaƙanta ka ciwa mutunci a cikin ƙawayena? Yanzu Abdulaziz ɗin ne ya baka gida ka karɓa saboda baka san darajar kanka ba. Yaushe yi kuɗi da har zan zauna a gidansa? Salon a dinga cewa alfarmar Minasko nake ci. Wallahi Walid, ko ka nemi wani gidan ko na fasa auren. Tana dira maganar hannun mama na sauka a kumatunta. Ko gizo ta ci gaba da zazzaga masa masifa. Salihu, zane min yar banzar yarinyar nan, mama ta ce a fusace. Wannan bakin hali na soyayya da na ci mata tuwo a ƙwarya. Dama a ciki yake da ita. Yayin nasu ya zara bel ta soma sauke mata a gadon baya. Yalla na ci ya ƙyale ta. Walid ma yana ƙoƙarin janye shi amma bakin ta yaki mutuwa. Sai da ya tabbatar ta da kusan nan ya ja ta ciki. Mama kuma ta ba Walid haƙuri. Da Alhaji Musa da aka faɗa masa shi ma ransa ya soso. Faɗa ya yi mata sosai akan abin da ta yi. Yalla kuwa ta kaɗa baki ta ce yarinya fa da gaskiyarta. Yanzu a ce aminan da suka tashi tana taimakawa har da kwancen kaya ita ce wanda za ta aura zai ba su gida kamar almajirai. Yalla ba haka rayuwar duniyar take ba, yau gare ka gobe ga waninka. Me aibu dan ya ba su gida? Na tabbata albarkacin ƙawayenta da Amina ya duba, banda haka ina za su san juna. Ana kaskantar maka da ɗiya ka kasa gani. Ni dama Walid ɗin nan bai wani kwanta min ba. Iyalla ta ce tana tura baki, ba don uwa uwa bace da Alhaji Musa bai san maganar da zai faɗa wa Iyalla ba. Walid ba dan masu kuɗi ba ne sai zafin nema. Shi yake ɗawainiya da iyayensa da ƴan uwa kafin Abdulaziz ya bashi gidan saboda sanin halin Susu na son burgewa. Zuwa ya nemi alfarmarsa da ɗaga a ƙara masa wata 2. Tausayin yaron ya je masa alƙawarin kama masa gida su cinye a junansa babu mai ji. Ɗazu da rana ya kira ya faɗa masa yadda suka yi da Abdulaziz. Da ya kira yi masa jaje, to ina laifi dan yana son kare martaba, kada ya zamana baban amarya ne ya kama masa gida. Da kuka su ta kwana da ciwon kai saboda tunani idan ta bari aka yi auren nan haka girmanta ya gama zubewa. Ta gwammace a ce wani ne ya bashi gidan da dai a ce Abdulaziz ɗin Minasko. Karfe 8 na safe babu wanda ya fito tsakar gidansu, kowa na bacci. Ta lallaba ta yi waje, daga ita sai kayan jikinta da dogon hijab har ƙasa, sai kuɗin mota ta nufi tasha. Motar farko mai zuwa Abuja ta yi shahadar kuda ta shiga. Idan shawarar mai bindi ta ce a yi nasara, idan bata ci ba kuma ta yi ƙaryar hauka. Daga tasha ta yi shatar mota ta ce ya kai ta gidan Alhaji Audi Karam. Kwanaki 5 suka rage a fara bikin Shamsu da Tauhidat a lokacin. Direban mota ya yanko kuɗi ta damƙa masa ya hau titi. Yanayin Unguru kaɗai ya tsinka mata zuciya tunda ta fara cin karo da manya-manyan gidajen alfarma. Tana shawarar ta je ko ta koma, sai ji ta yi ɗan tasi ya ce Hajiya mun iso. Wani hatsabibin sauti jikin ta ya ba da na tsoro da ta kalli tafkeken gate ɗin gidan, baki na rawa ta ce kai bai da tashar da ka ɗauko ni. Juyawar da ya zai mata magana, gate ɗin gidan ya fara buɗewa da kansa. Idanuwan ta kyam suka sauka akan Tauhidar da ke zaune a gaba da wani matashi a gefen ta yana tuƙa motar. Bi bayan wancan motar. Yana tada motar zai yi kwana, wata motar ta sake fitowa daga gidan a guje. Gani ta yi kamar Shamsu amma babu tabbas tunda sau ɗaya ta taɓa ganin sa a jarida. Motar mai gudun zaka ta ce da sauri, ya haka ne, ta farkon ko ta biyu, ki zaɓi ɗaya. Hankalinta ya yi gaba saboda ya kusa ƙurewa ganin sa, ta ce ta biyan, ka yi sauri. A guje ya fisgi motar yana ta shira da gudu kamar yadda Shamsu yake yi. Tafiya suke shiru bai tsaya ba har direban yana faɗa mata cewa duk abin da ya nema na kuɗi shi za ta biya. A ranta ta ce idan an yi nasara ba, idan ta kwaɓe in maka sharrin sato na kai. Hanyar fita gari Shamsu ya ɗauka, sai da ya yi nisa sosai ya tsayar da motar ya ɗora kai akan stiyari yana hawaye. Ranar da ya waye gari da labarin rasuwar Innusa, a ranar ya kamu da wannan muguwar lalura da ta ƙi jin magani. Rayuwa yake ba don daɗi ba a dalilinta. Babansa ya aura masa yarinyar da ko inuwar ta baya ƙaunar gani.
Amma har yanzu kusan wata 3 shiru kake ji, kuma wai a haka ya ce masa ko hannunta kada ya taɓa, saboda idan ya haihu da ita komai zai ƙara lalacewa. Ina ake so ya sa ransa ya ji daɗi ne? Sai yaushe ne zai samu waraka ya shiga cikin abokai kamar yadda matasa sa'anninsa suke yi? Ya zurfafa a tunani, kamar daga sama ya ji ana ƙwanƙwasa masa gilas ɗin mota. Ko da ya ɗago kai, idanuwansa da suke da hawaye suka sauka cikin nasusu. Tsayin minti 2 tana tsaye a jikin motar tana kallon sa. Ta gama matso nata hawayen ƙaryar sannan ta taɓa gilas ɗin. Idanuwansa suka sarƙe da juna, kowa da hawayensa. Shi ya fara ƙasa shirin ya sauke gilas ɗin, ya yi gyaran murya ya ce, "Lafiya ko?" Uwar sababbin hawayen ta goge sannan ta mika masa wani envelope ta koma gefe ta rakuɓe, bata ce komai ba. Ya buɗe zai duba, direban da ya kawo ta ya shiga danna hon da ƙarfi. Shamsu da bai ƙaunar hayaniya ya fita daga tasa motar a cikin fushi. "Baka da hankali ne? Kuɗi na za a bani." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.